Mu guji shan miyagun ƙwayoyi, faɗan daba, ƙwacen waya da kuma bangar siyasa a faɗin jihar Kano. Saƙon AA Zaura Foundation. Idan kana buƙatar samun ingantacciyar rayuwa, ka zama mutum nagari da duniya za ta yi alfahari da shi, ka zama nagartacce kuma jajirtaccen uba ga 'ya'yanka. Sannan miji nagari da matarka za ta yi alfahari da kai. Wajibi ne ka kiyayi waɗannan ababen kamar haka.
Shaye-shaye ba zai taɓa bari ka samu ci gaban rayuwa ba.
Haƙƙun.
Haka zalika, daba da bangar siyasa ba za su sa ka tara abin duniya ba, sai dai su gurɓata maka rayuwa.
‘Ya'yanki ba za su taɓa alfahari da ke ba idan suka gano kina shaye-shaye. Sannan idan ke budurwa ce, babu namijin da zai kusance ki idan ya tabbatar kina shaye-shaye, balle ma har ya aure ki.
Idan ko haka ne, shin meye ribar shaye-shaye da sata ko ƙwacen waya?
Wannan ne dalilin da ya sa gidauniyar AA Zaura ta tashi tsaye domin yaƙi da shaye-shaye, bangar siyasa da kuma ƙwacen waya ba don komai ba sai don inganta rayuwar matasa, tare da kafa su don su dogara da kansu.
Da fatan mun ji za mu kiyaye shaye-shaye, daba, sata da bangar siyasa ko ƙwacen waya ba abin yi ba ne.
Wannan saƙo ne daga gidauniyar AA Zaura a ƙarƙashin jagorancin His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.